Muna littafi na 7. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabin mu, annabi rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa sabansa da ma wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Muna littafi na 7, yayin da littafin da ya gabata littafi na 8 a kai na 6. Mun dakata ne daidai inda ta hau gado ta kwanta ta ce shawara ya rage ga mai shiga rijiya. Ni in kin tashi fita ki kashe mini wuta. Na yi shiru raina ɓaci na ce to in shiga in ce mishi na zo kwana ko me? Ta ce oho miki Muna, ni dai kawai dai ki ɓace daga ɗakin nan shine nawa. Wani tunani da ɗaya na miƙe na ce mata to sai da safe. Na kashe mata wuta na fice. Ɗayan ɗakin da babu kowa na shige na yi kwanciya ta. A littafin da ya gabata ma saurare a wurin ne muka dakata, yayin da ita kuma Bintun ban san inda ta tafi ba, bata nan. To yanzu mu ɗaura, in ta zo sai ku faɗa mata, kun ji ko? Da safe na tashi da wuri na haɗa musu kalaci domin ƙarfe 8:30 ne ina da lecture. Na gama shiri na, Manar tana kallo na ta ce ina kike shirin zuwa ne kika bar mu mu kaɗai? Kin ji ki da wata magana, makaranta mana. Ta ce dan Allah ki dawo da wuri insha Allah. Ko haɗuwa ma da Ahmad ɗin ban yi ba, na shige mota ta na tafi. A makaranta bayan mun tashi ƙawata Halima ta ce yau dai Muna zan bi ki in ga gidanki domin dai in rinƙa kai miki ziyara, dan ni ban gane wannan ƙawancen namu ba. Haɗuwar makaranta rabuwar bakin gate, gaba ɗaya muka yi dariya na ce to mu je. Abdullahi wato Shegun ya buɗe mini gate yana mini barka da zuwa. Na yi fakin muka fito, na ɗaga kai na kalli window ɗakin Ahmad sai muka haɗa ido da shi. Na sauke nawa na kalli Halima na ce mu je ciki. A falon ƙasa na ga Ahmad ɗin zaune, na yi mishi sallama ya amsa fuskar shi a sake ba tare da na kalle shi ba. Na ce labai baka fita ba ne? Yi murmushi ya ce a'a ina hutawa ne sai can da maraice zan fice. Na kalli Halima na ce mata ga mai gidana sunan shi Ahmad. Ahmad ga ƙawata Halima. Suka gaisa cikin fara'a. Halima ta juya tana neman wajen zama. Muka haɗa ido da Ahmad ya sakar mini harara. Na mai da kallo na ga Halima na ce mata bari dai in ɗan shiga ciki ina zuwa. Na wuce na bata da Ahmad, dama na san ai wayan cewa kai. Ya nuna a gabanta komai lafiya. Cikin ɗaki na ga Manar kwance tana karatun wani Nobel. Na ce ke dai kan ba kya da kirki Manar. Maimakon ma ki je ki taya mijina hira shine mana zaki bar shi yana zarya shi kaɗai a cikin gida. Tsayawa ta kawai tana kallo na cikin mamaki ta ce ni na ma rasa ma me zan ce miki. Dama kika samu shige kicin. Da ma kika samu na shige kicin na shirya miki abincin rana kenan shine har da ma faɗa min bakar magana. Kada ma ki dawo ga wahalar karatu ki hau ki zauna kina mana abinci shine ma har na yi dariya na ce a'a to in haka ne kan yi kwanciyar ki ki karatu. Ab na ma manta ta so mu koma falo ƙasa ga ƙawata can na zo da ita. Muka fita gaba ɗaya muka yi falon ƙasa. Har a lokacin Hamad yana nan zaune a falo, sai dai shi da Halima kowa harkar shi yake, ba mai gabatar da kowa ga kowa. Na gabatar da Manar wajen Halima, daga nan fa muka shirya abinci ni da Manar. Hamad ya komawa ya yi falon sama ya ce in kai mishi nashi abincin a can zai zauna. Na ɗauka na kai na shirya mishi, na dawo muka dasa hira mu uku muna hira muna cin abinci. Bayan kwana biyu muna hirar mu da mama da Manar a ɗaki na, Hamad ya yi sallama ya shigo ya kalli Manar ya ce Rahar. Bayan kwana biyu muna hirar mu da Manar a ɗaki na, Hamad ya yi sallama ya shigo ya kalli Manar ya ce Rahar me kuke haka ne? Ta ce a'a matarka ce fa nan ta sanya ni gaba tana danna mini ashar tun ɗazu. Na kalle ta cikin al'ajabi ya ce ke ko to me kika yi mata? Ta yi dariya daga na ce ban gane mata ba domin dai na ga sai haske take tana murjewa. Shi ne na ce ko dai ta kusa ba mu bebi ne mu shirya. Shi ma dariya ya sosai ya ce to ki dai taya ni tambaya dan ni ma na ƙosa an ga wannan ɗamammen cikin nata na yin girma ya turo gaba ta haifa mini babies masu kyau irin ta. Ni ma ina rinka sanya su a gaban mota muna zuwa yawon shaƙatawa. Ya ci gaba da cewa ni zan ɗan fita wani waje. Mana ta ce a dawo lafiya, ya ce amin, ya juya ya ficewarsa. Ni kam shiru ne ina kallon ikon Allah, takaicin su ne ya biya kama ni ba ma kamar shi Ahmad ɗin. Ta kalle ni tana mini dariya na ce amma dai ban ma taɓa zaton shi sharrin ki ya kai haka ba sai yau. Ke dai wallahi muguwa ce Manar. Ni gara ma ki zo ki koma gida in huta da wannan iskancin naki. Ta ce ba zan koma gidan ba ina nan anan kuma ni Muna duk mugun halina ai ban kai ki ba. Yanzu na gane ko me ke faruwa ke ce sila, amma Ahmad yana son ki yana kasancewa da ke. To bai ga fuska ba yaya kike so yayi? Haka kawai kin sanya bawan Allah cikin gida kina zaluntar shi, kina ta jujjuya abubuwa amma ba kya bashi abu. Gaya mun dai ni kowa yayi mugun daga ku daga ke da shi. Faɗa faɗi na jin. Shiru dai mata dan na lura mama nan ba za ta taɓa gane munafuncin Ahmad ba. Ni kuwa to akan wani dalili ne ma zan ɓata bakina wajen yi mata bayani.
Ta ce da yake ma baki da gaskiya ai kin yi shiru, kin san Allah in baki da gaske ba da innar mu zan haɗa ki. Na ce dan Allah tashi yanzu ki je ki gaya mata. Kin ji ko? Wallahi kar ma kuda ya riga ki tashi, je ki da sauri. Ta kwashi da dariya ta ce na ƙi wayan. Ina nan kuma zan ci gaba da faɗa miki gaskiya. Na ce za ki fara cin na jaki kuma wallahi in kika ci gaba da faɗa min irin wannan magana. Tunda na lura duka kawai ya kamace ki a yanzu. Ta ce to bismillah mana, mafashi tsakanin ni da ke dan Allah bismillah ina jiran ki. Manar kam kwana 2 ta ƙara yi bayan nan ta koma Kaduna, muna ta kewar juna ni da ita. Tare da yi mata alƙawarin sai na zo lokacin biki. Tana tafiya gaba ɗaya sai na ji komai ya kwance mini. Kashe gari na shiga sai ga Halima ta sake zuwa mini hira, aka ci sa ita ma Lamunde ta kawo mana ziyara. Sai muka ɗauke damuwar mu da kewar Manar na manta. Nan muka sha hira, shi ma Ahmad dai bai zauna gida ba yau, ko ina ya tafi oho masa. Washe gari da safe na tashi da wani masifaffen ciwon kai, shi yasa ma ko kalace ma na kasa fitowa in haɗa. Ahmad kan ma bai fiye shigowa ɗaki na ba in dai ba wani kwakwaran dalili ne ya kawo shi ba. Shi yasa ma na kai 12 rana kwance a ɗaki, Allah ya taimaka ya ɗan yi sauƙi. Na samu na yi wanka na sanya doguwar riga na mai ƙaramin hannu na jallabiya. Ban yi ma fuska ta kwalliyan komai ba, na fito in sama ma kaina abincin da zan ci. Da alama Muhammad baya gidan, dan da na leƙa window ma ban ga motar shi ba. Ti kawai na haɗa masa ya sha da maganin ciwon kai, na yi kwanciya ta a falo. Wani baccin ya sake kwasa na. Ban farka ba sai lokacin da na fara jin kiran sallan azhar can sama sama. Na miƙe ina salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, na tashi na haye sama na yi sallah, har a lokacin babu Ahmad ba labarin shi. Na sauko na yi mana jollof ɗin makaroni ɗin Abdullahi, na kira shi na bashi nashi. Har yana tambaya wai lafiya ya ga tun safe bai ganni ba. Na ce mishi lafiya lau, kaina ya ɗan min ciwo. Ya min Allah ya sauwaƙe ya tafi. Na ci abinci na kunna TV ina kallo wasa wasa. Ahmad bai shigo gidan ba sai 9 na dare. Lokacin ina falon ƙasa ina kallon wani shiri a MBC. Sallamar shi kawai na amsa na yi mishi shiru. Ya haye sama ya gama min abin da yake, ya sauko yana gaya mini wani wai Katsina ya je. Ya zo ya gaya mini ya ga ina bacci, shine ya tafi kawai ba sai ya sallame ni ba. Haka kawai ya ce ya nemi waje ya zauna. Na je na kawo mishi abinci na haye sama abina na bar shi. Zuwa can ya shigo ɗaki na ya nemi waje ya zauna, ya ce tun nan nake son yi miki magana na manta. Na ɗaga ido ina kallon shi, wai ni ya naga kina tuƙa mota da kanki, ina direban da na kawo miki? Na ce na sallame shi dan bana buƙatar wani direba, alhalin ma ina iya tuƙa kaina. Yaushe ka iya mota? Wa kuma ya koya miki? Habib ya koya mini tun kafin ma in zo garin nan. Daga haka bai kuma ce min komai ba, ya miƙe fice. Ni ma na tashi na sanya rigar bacci na na yi kwanciya ta. Can cikin bacci na rinka jin surutai sama sama, na farka ina saurare. Babu shakka surutai nake ji a cikin ɗakina. Na yi lamo zuciyata na buga da ƙarfi. Na saurara in gane masu magana sai na kasa tantance muryar mace ce ko namiji. Gashi kuma wani irin yare ake wanda ban fahimta ba. Ne ƙarfin hali na miƙa hannuna na kunna fitila. Haske na gauraye ɗakin sai na ji shiru. Na tashi na buɗe kewaye da leƙa, na ga babu kowa. Na bi ɗakin da kallo sannan na koma gado na yi addu'o'i na kwanta cike da mamaki, domin dai ni ban taɓa jin ma haka ba tun da na zo gidan. Bacci ya soma ɗauka ta hankali, na ji wani wawan duka a tafin ƙafata ta hagu. Na buɗe ido a firgice sai na ji an kwashe da dariya. Tsoro da firgice ya ziyarce ni, sai na ji an sake ƙara cikin ɗakin mai firgitarwa da saka tsoro a zuci. Ai ban san lokacin da na fita ɗakin a guje ba, na faɗa ɗayan ɗakin har da saka ke. Nan ma ɗaya ne da can ɗakin, domin ji ne an ci gaba da yin dariyar babu daɗin ji a kunne. A zuciyata na ce aljanu, na shiga uku, aljanu ne a gidan. Yau na sake jin an shafi kafata, ai kawai sai na ranta ƙara na banka ɗakin Hamad. Tura ƙofar da na yi da ƙarfi ya farkar da sha firgice. Ganin ni ce tsaye tsakiyar ɗakin ya sa ya shamur, ya ce tabin hankali kika samu, zaki shigo min ɗaki haka ƙarfe 2 na dare? Na ce tsoro ake bani a ɗakina. Ya danna mini harara, tun da kike kwana ɗakin ba taɓa baki tsoro ba sai yau, dan kilibibi sai yau. Ya ja tsaki da ƙarfi ya ce bace mun da gani kafin ma ki sa raina ya ɓace in sauko jikinki ya gaya miki yanzu. Na marairaice fuska na ce ya haƙuri ka bar ni in kwanta ko akan kafet ne dan Allah. Ya kuma jan tsaki ya koma ya kwanciyar shi. Ni kuma na zame na kwanta akan kafet ɗin, jikina sai rawa yake. Can wani baccin ya sake ɗauka ta. Na kuma jin an daɗa mini wani dukan a tafin ƙafata ta hagu. Na farka tsorace ina kurma ihu. Hamad wannan karon tsayawa ya kurum yana kallo na cikin takaici. Juya ya kwanta ya ƙyale ni bai ce mini komai ba. Ne maza na tashi na haye bisa gado. Jikina sai rawa yake kamar mazari. Abun mamaki kowace addu'a na ɗauka sai ta kauce, sai ta ɓace, amma dai bai sake bi ta kaina ba. Yayi shiru ya ƙyale ni a cikin wannan ruɗanin.
Bacci barawa ya sake ɗauka ta. A cikin kunne na ji an yanka wani uban ihu babu daɗin ji. Na farka a firgice, sannan sai aka kece da dariya. Ni ma kurma ihu ne ina salati. Hamad ya zabura ya miƙe zaune, fuskar shi a ɗaure ya ce, "Na yi miki rantsuwa da Allah, kika sake kurma mini ihu zan miki iyaka. Kai, zan miki tsinannen duka a gidan nan, in ma kuma jefa ki wajen kulle ƙofa na. In hauka kika fara yi ma sai ki je can ki ida tuburburewa, ni babu abun da zai shalle ni a cikin gidan nan." Na ce, "Wallahi tsoro ake bani, aljanu ne a gidan." Ya ce, "Eh, in ma su ne din zaki je can ki ci laifin da kika yi musu suke baki tsoro." Ya ja tsaki da ƙarfi ya juya ya kwanciyan shi. Ya shiga baccin shi a hankalinsa kwance. Ni dai kan ma ban kuma yadda na koma bacci ba, ban ma kuma daina jin wannan ihu da dariya mara daɗin ji ba. Allah ya taimake ni ma na ji kiran sallah, daga nan dai sai komai ya ɗauke dip. Na daina jin wani al'amari mai ban tsoro, jikina ya yi sanyi ya mace. Na tashi da ƙyar na nufi ɗakina na gabatar da sallan asuba, na roƙi Allah kada ya sa in ƙara jin wannan tashin hankali. Wani daren na sake na ji ba zan iya ƙara kwana ɗakina ba ni ɗaya. Na sanya kayan bacci na, na ɗauki zanina da hijab na na sallah, na nufi ɗakin Hamad. Ban yi sallama ba, tura ƙofar kawai ne na shige. Yana kwance akan gado, ya ɗago yana kallo na, ya sha muri ya ce, "Kina nufin yau ma kin zo ne ki hana ni bacci kamar jiya?" Na yi sauri na girgiza kai na ce, "A'a, ko na ji tsoro yau ma ba zan maka ihu ba, sai dai in ji shi ni ɗaya." Ina ganin ko dariya na bashi oho. Murmushi dai na ga yayi kawai da yayi shiru, bai sake ce min komai ba. Na gadon na kwanta na karanto duk wata addu'a da ta zo a bakina, sai na tofe jikina da ita. Ban daɗe ba bacci ya ɗauke ni. Yau kan ban ji irin abin da na ji jiya ba, amma sai na kama mafarkin wata iriyar halitta tana neman ta taɓa ni. Wata irin halitta tana neman daji ta biyo, tana tsaka daji tana biyo ni da gudu, idanuwanta da baki suna fidda wuta. Ni kuma sai gudu nake ina ihu, na ta san mata wani ƙaton rami hakan zan faɗa, don na gwammace ma in shiga ramin da wannan halitta ta zo inda nake. Ji ne gaba ɗaya an rirriƙe ni da ƙarfi ana kiran sunana. Na buɗe ido sai na ganni rungume jikin Hamad, yana ta share min gumi yana tofa mini addu'o'i. Ban ce komai ba, shi ma bai ce mini komai ba, sai dai jikina ya daina. Sai da jikina daina rawa, natsuwa ta zo mini, sannan ya kwantar da ni a hankali ya ce, "Me ke damun ki Muna? Kin ga yarda ki ihu cikin bacci. Kin ga yadda kike ihu cikin bacci kina fiske-fiske?" Hawaye na ji suna zuba mini. Na ce, "Mafarki ne, wata halitta ta biyo ni za ta kashe." Sai na hau kuka. Ya ce, "Ni na zaci ma wasa kike, amma na ga alamar da gaske kike." Ya ɗan yi shiru can ya ce, "Matso nan kusa da ni to ki kwanta. Insha Allah ba za ki sake jin tsoro ba." Na yi sauri na matsa na kwanta kusa da shi, shi kuma ya sanya hannayen shi ya rungume ni na ta baya. A haka bacci ya ɗauke mu. Wani abun mamaki, ban sake mafarki ba kuma ban ma sake jin tsoro ba har asuba ta yi. Mun samu kwana 4 a haka, kullum a jikin Hamad nake kwana rungume a jikin shi. Yau tun da safe da ya tashi Kaduna ya wuce, don haka da na dawo daga makaranta tare da Halima na zo ta taya ni hira. Bayan la'asar ta wuce, shi kuma Ahmad sai da daddare ya dawo. Muna kwance a gado yake ce min, "Muna, ya za mu yi kenan? Ni fa gobe nake son komawa wajen aikina. Ai an daina baki tsoron yanzu ko?" Na ce, "Tun wancan ranar ban sake jin abin da na ji ba, amma dai duk da haka gobe zan yi ma Lamunde magana in dai ta samu malamin ƙwarai sai su zo su yi sauka da sauran addu'o'in tsari a gidan nan." Ya ce, "Babu laifi, in kin yi haka ma ba matsala." Ya juya ya kwanciyar shi, na ɗan yi shiru zuwa can na matsa na rabu da jikin shi na kwanta. Sai na ji ya janye jikin shi ya matsa bakin gado. Ni ma na sake matsawa inda yake na kwanta, na kamo shi na rungume shi. Sai na ji ya ce, "Yau ba irin kwanciyar da muka saba za mu yi ba." Na ce, "Saboda me?" "Haka nan kawai, ba na ra'ayin jin ɗumin jikinki a nawa. Don haka matsa ki bani waje." Na yi mishi shiru na kuma ƙara kama shi. Ya ja tsaki mai ƙarfi ya miƙe ɗauki filo ya koma ƙasan kan kafet ya kwanciyar shi. Hawaye na ji suna taruwa a idona, na ce na shiga uku a zuciyata. Yau kuma Ahmad wulaƙanta ne yake nema yayi. Na kwanta ina fatan Allah ya sa ba zan ji komai ba. Ina jin shi yana saukar da numfashi a hankali, alaman ya samu bacci. Ni kuma na yi zuru ina saurare ko zan ji iya iyuyyukan nan. Zuwa can na samu yin bacci. A yayin da na soma mafarkin wannan halitta mai ban tsoro ta kuma biyo ni da gudu. Na je zan faɗa rami sai na farka na ji gaba ɗaya jikina yana rawa ya kuma jiƙe da gumi. Na dinga karanto addu'o'i har na samu natsuwa ta zo mini. Sannu a hankali na tashi na je inda yake kwance, na kwanta na cire hannun shi da ke kan ƙirjin shi na ɗora a jikina, haka na yi bacci. Ko da na farka da asuba ban ga Ahmad ba, don haka na fita zuwa ɗakina na gabatar da farali na ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Har gari ya fara sha Ahmad ya shigo, na aje Ƙur'anin na miƙe na je gaban shi, na duka na ce mishi ina kwana, bai amsa ba. Ji ne ya ɗago ni tsaye ya ɗaga mini fuska muka haɗa ido, ya ce ba na hana ki duka mini ba.
Na hana ki ki rinka duka mini, ba kya ji ko? Daga yau kika bari kika sake ne duka mini, to ki nemi waje ki zauna sannan ki gaishe ni. In har kina buƙatan dukawa, in girmama ni kike son yi, to ki zauna a wani kujera ko a wani guri sai ki gaishe ni, amma bana buƙatan saka gwiwar ki. Na ce to, amma me yasa ma kai kuma in na gaishe ka baka son amsawa? Bai bani amsa ba, sai ya sake ni ya wuce yana faɗin, je ki sama mini abin da zan karya. Yau ma dai ke za ki kai ni filin jirgin, tunda dai babu inda ba za ki kai kanki ba a cikin garin nan yanzu. Ko ba za ki kai ni ba? Akan wani dalili zan ki kai ka? Ya ce to na gode. Na fice domin sama mishi abin da kalace. Ina ɗaki na wajen 8 na safen, ni ma wanka ne na shirya kaina cikin wani orange lens, zani da riga. Kwalliya ne amma ba can ba, domin dai ni ma daga filin jirgin zan wuce makaranta. Muna da lecture ƙarfe 11. Gele na yafa maimakon hijabi yau. Ina cikin fesa turare na ji muryar Haman na kirana. Na ɗauki wayata na jefa ta a jaka, na makala jakar a kafaɗata, na ɗauki keys ɗin mota na fita. Sai na iske shi daga ɗakin sanye cikin da na shiga ɗakin, sanye yake cikin shiga da ya saba yi in zai koma America. Wata kan shigar suit da mahaɗinta. Wannan karan baƙa ce sanye a jikinsa, sai farin shi da kyan shi da suka fito fili. Karo na farko da muka haɗa ido da Hamad na ji zuciyata ta harba. Na ce gani dai na gama shiryawa, kai nake jira. Ya ce to zo ki taimaka mini da wannan ƙaramar jakar. Na matsa ina ɗauka. Riƙo mun hannu yayi ya ce kin yi kyau na ban mamaki yau Muna. Ga baki ɗaya ma canzawa kike, menene sirrin? Na ƙi yadda an haɗa ido da shi. Ya janyo ni jikin shi sosai. Ya kawo fuskar shi dab da tawa, ya lumshe ido yana goge fuskar shi tawa akan tawa. Ni ma dole ta sa na rufe nawa idon. A yayin da zuciyata take harbawa da sauri sauri, magana ya fara yi a hankali. Muna, ki rungume ni ko da dan saƙon 5 ne. Mu yi bankwana a matsayin mu na miji da mata. Ni kam jikina na rawa, haka jikina ya fara rawa, na yi ƙoƙarin janye jikina, shi kuma ya ƙara riƙe ni sosai ya ce please dan tsaya ko da minti 2 ne. Ya sa ya tsaya na shafar lips ɗina, sannan ya ce in sumbaci bakin ki Muna. Na yi ƙarfin halin girgiza kaina alamar a'a, sai ya yi murmushi ya sumbaci kunci na ya rungume ni. Wani abin takaici sai na ji hawaye sun cika idona. Na yi sauri na maida su, na zame jikina na ɗauki jakar na juya na fita ina faɗin in ka gama ina jiran ka a mota. Shi ya amshi keys ɗin motar ya ce zai tuƙa ya kai mu filin jirgin. Alabashi ni na tuƙo na dawo da kaina. Don haka a cikin motar babu ma mai magana. Kwantar da kaina ne jikin kujera na lumshe idona ina tunanin abin da ya faru tsakanina da Hamad. Yan mintunan da suka gabata wani takaicin ya sake cika mini zuciya, me yasa ma na ki hana shi rungumata? Bana da wannan amsar. Na buɗe idona na ci gaba da kallon titi har muka isa filin jirgi. Muna isa ya sauka na yi mishi Allah ya tsare, na shiga mota na ja na yi tafiyata. Ina kallon shi ta madubi yana kallon motar. Na yi ɗan murmushi na ce Allah ya sauke ku lafiya Hamad. Wani abun ban mamaki da takaici da na faɗa ma Lamundi tsoron da ake bani cikin gidan da daddare bana yin bacci, sai ta ce mini tana jin turen aljanu aka yi mini. Al'ajabi ya kama na ce ni ko to waye zai mini turen aljanu? Wani maki gare ni a cikin garin Abuja? Murmushi ta ce ke kina ganin ma baki tsare ma kowa komai ba, amma shi kin tsare mishi. Ta ci gaba da cewa kada ki damu Muna, zan nemo miki mai taimaka miki da maganin sammu. Babu amfanin kawo malami su yi sauka, domin dai irin wannan sai dare yayi aljanun ke zuwa gidan. Amma ke ma ki yawaita yin addu'o'i na neman tsari daga sharrin mutum har ma aljanu. Ta miƙe tana shirin tafiya ta ce ki saurare ni domin komai dare zan dawo miki da bayani. Na ce to ina jira. Allah ya sa kuma mu ji alkhairi. Amin. Ta tafi. Na zauna ina tunanin waye zai mini turaren aljanu, me na tsare mishi, waye zai min turen aljanu, me na tsare mishi, ko me yake so oho. Taran dare ta dawo mini da maganin kari na sammu, da wanda ma zan kafe a cikin gidan, da wanda ma zan yi wankan in sha. Sannan ta ce min wai mace ta turo mini su. Cikin mamaki na ce mace kuma me na tsare mata, ko in ce me take so gare ni? Lamunde ta ɗan yi shiru kafin ta ce so take ta fidda ki cikin gidan, ita ta shigo domin tana ƙaunar miji ki. Zuciyata ce na ji ta harba. Na ce mijina take ƙauna, shi yasa ta tura mini aljanu su fidda ni a gidan ta hanyar bani tsoro. Kowace iska ce, me ya hana ta ma gaya mini tana son Hamad? Ba sai ta wahalar da kanta ba wajen asiri. Lamunde ɗauki magungunan ki ma bana buƙatar su. Kowace shegiya ce zan yi maganin ta. Na kalli Lamunde, gaya min wace ce? Halima, ƙawarki ta makaranta. Zabura ne na miƙe a razane tare da dafi ƙirji na ce Halima zan ci mutuncinta, in yi maganin ta. Daga kaina ba za ta sake marmarin yi ma wata asirin turan aljanu ba. Lamunde ta shiga bani haƙuri. Ki daina hana ta, ki Ki dai hana ta zuwa gidan kawai Muna, sannan ki amshi waɗannan maganin ki kafe gidan. Bana son maganin. Bana son maganin. Kafin Lamundin ta tashi ta bar bana son maganin Lamunde. Ta tashi ta bar min su a wurin ta fice. In kin canza shawara ga sunan. Ta yi mini sai da safe. Na yi addu'o'i na kwanta ni ma kamar jira ake bacci ya soma ɗauka ta, sai na soma jin dariya mara daɗin ji da ihu. Wani lokacin kuma surutai ake. Da farko dai na fara jin tsoro, zuwa can kuma na yi ƙarfin halin tashi na nemo kaset ɗin karatun Alƙur'ani mai girma na sanya. Nan da nan karatun ayoyin Allah suka cika ɗakin, sai na ji dip komai ya tsaya dab, ba abin da kake ji. A zuciyata na ce dama tuntuni ma abin da na rinƙa yi kenan, na tsaya na wahal da kaina a banza. Bacci mai daɗi ya ɗauke ni, ban farka ba sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba. Har a lokacin kaset ɗin na yana ta yi, na saka hannuna na kashe, na faɗa kewaye domin yin alwala. Ranar Monday da na je makaranta Halima bata zo ba. Bayan an tashi na dawo gida da yamma sai gata da fara'ata ta komai kamar yadda na saba na tarbe ta. Muka gama gaisawa, na kama mata ababen motsa baki. Na zauna muna taɓa hira muna kallo. Zuwa can ta ce ina mai gidan naki yake? Na gama kamar ma baya nan. Ba mu gaisa ba. Na kalli cikin idanuwanta na ce ya koma wajen aikin shi. Ta ɗan yi shiru kafin nan ta kuma cewa ina yake aiki? Ban ɗauke idona daga kallonta ba na ce meye dalilin ki na son jin abun inda yake aikin? Ko kina son bin shi ne? Tunda kin ga turin aljanu da kika yi mini ma bai amfana miki komai ba. Yanzu kallo na take cikin mamaki tace Muna kina lafiya ko? Wace irin magana kike haka babu daɗin ji? Me gami na da mijinki da zan bi shi wajen aikin shi? Wani kuma turin aljanu kike magana akai? Na kule ganin tana neman raina mini wayo. Ke Halima, kin ga bana son rainin wayo. Ki daina nuna baki san ma maganar da nake miki ba. Kina ƙaunar mijina tun ranar da kika fara ganin shi. Shi yasa ma kika fara tunanin fidda ni daga gidan tukunna. Sannan kuma sai ki yi mishi asiri ya so ki ya aure ki ko? Ko kuma ma ba da aure kike son shi ba, oho miki dai wannan. Amma duk matsalar ki ce, domin dai na fi ƙarfin ki haɗa Hamad da ni. Asirin ki ba zai taɓa kama shi ba. Abin da ma baki sani ba. Abin da nake so da ke shine ki tashi ki ɓace min da gani. Na haramta miki shigowa gidana. Haka ma mu'amala da ni. Ta yi shiru yayin da hawaye ke zargi akan kumatunta. Na ce ki tashi ki bar min gida. Ko sai na sa an ci miki mutunci yanzun nan. Dawai ni na ɗauke ki da zuciya ɗaya Halima. Ashe ke da mugun nufi kika nufe ni. To Allah ta Allah ba taki ba. Za ki tashi ki bar min gida ne koko? Ta miƙe tsaye jikinta a sanye, hawayen idanunta ta kuma ba su daina zuba ba. Ta matso tana son ta zo wajena, na yi sauri na dakatar da ita da hannu na ce, kada ma ki tunanin matsowa inda nake, na sani ko wani mugun abun ma za ki shafa min. Murmushin takaici ta ce Allah ya ga zuciyata daidai da saƙon ɗaya ban ma taɓa rayuwa ma. Daidai da saƙon ɗaya ban taɓa raya ma kaina son mijinki ba, balle ma in yi tunanin yi miki wani asiri. Da zuciya ɗaya nake ƙaunar ki Muna. Tun ranar da na fara ganin ki na ji kin kwanta mini a rai. Na ji ina ƙaunar ki kamar yadda zan ƙaunaci yayata ko ƙanwata ko wani ɗan uwana na jini ɗaya, amma duk da yadda na ɗauke ki baki ɗauke ni haka ba. A yadda na ɗauke ki ba haka za ki ɗauke ni ba. Ba zan yi musu da ke ba, domin dai na san nan gaba za ki da na sanin abin da kika yi mini. Za ki gane cewa gaskiya na faɗa miki kuma ni mai ƙaunar ki ce. Na ce ni dai in kin gama sai an jima. Dan Allah ki fice mini daga gida. Bata sake ce min komai ba sai ta juya ta fice. Wani abun mamaki sai na ji babu daɗi a zuciyata. Ko ma dai meye ita ta ja ma kanta. Ya za ta yi ta je ta tura min aljanu don tana son mijina? Na ma laifin ma ta ce tana son shi haka sai ta wani tura min aljanu akan me? Ina ta zuba ido in ga Hamad yau gobe ko jibi shiru kake ji har gashi bikin Manar ya kawo jiki. Sai dai kawai turo mini kuɗi da yayi account, ganin yana neman ɓata mini lokaci sa kawai muka samu hutu a makaranta. Na shirya kayana na gayyaci Lamunde da 'ya'yanta biyu zuwa Kaduna. Abdullahi wato Shegun ya ja mu a mota sai Kaduna. Zuciya ta fal da farin ciki, yau dai zan je gida in ga innarmu da baba da sauran 'yan uwana. Dan haka ma yasa na fiddo kuɗi masu kauri na yi ma kowa tsaraba. Manar kam 100,000 na ware mata, ita ce gudumawanta. Na kuma riƙe wasu da zan ba innarmu da baba su sanya mini albarka, da kuma waɗanda zan yi hidimar biki. Bayan mota ta cike yake dam da kaya. Mun isa Kaduna ƙarfe 11 na safe ranar Laraba kenan. Da Nafi'u muka fara cin karo a harabar gidan. Ya ware ido cikin mamaki yana kallo na, sannan ya ce yana dariya, Muna, Mu na ce haka? Me Hamad ɗin yake baki kika canza haka? Kin ganki kau. Na yi dariya na ce ka san yayan namu ya iya harkar hoto. Na kalli Lamunde na ce ga Aminiya ta Lamunde da yaranta. Ya waiga suka gaisa cikin karamci. Daga nan muka shige ciki ne da ita, shi kuma ya taimaka ma Abdullahi ya kwashe kayan cikin bayan mota. Muna yin sallama cikin gida na ga innar mu tsaye a kicin tana ba da umarnin abin da za a girka da rana. Ai ban san lokacin da na kwasa a guje ba, na je na rungumi innar mu, sai ga hawayen farin ciki na zubo mini. Ta dinga shafar kaina tana faɗin auta, auta, autata na yi kewarki da yawa, amma ke ban ga alamar kin yi kewata ba, tun daga nan kin yi bulbul abinki. Na sake ta ina share hawaye na ce kai innar mu, ke ma kin san ai hakan ba zai yiwu ba. Lamundakan murmushi take mana aikin mai aikin innar tamu ta gaishe mu. Wata dattijuwa tana yi ma innar mu bayanin Lamunde. Daga nan muka shige ɗakinta tana faɗin Manar bata san kin zo ba, da yanzu kin ganta. Ba ma rabon za ta ga zuwan ɗanta zuwanki, don bata fi ma awa ɗaya da fita daga gidan nan ba ta shiga. To ta shigo gaishe mu kamar yadda ta saba kullum in dai tana gari. Na ce to Allah sarki mana tana da zumunci. Ababen ci da sha innar tamu ta saka aka baje mana, sauran ƴan uwana da ke gida kowa ya shiga muna gaisawa, kowa kuma sai ya ce na canza mishi na ƙara kyau. Hirar bayan rabuwa muka riƙa yi da innar mu har aka yi sallar azahar. Lokacin ne Manar ta faɗo gidan da gudunta ta shiga ɗakin innar mu, ta zo ta faɗa jikina muka rungumi juna cikin murna sake haɗuwa. Ta sake ni tana ma Lamunde barka da zuwa, sannan ta ce ban gane ba, ina friend ɗina? Na yi murmushi na ce yana hanya, in kin yi haƙuri gobe ko jibi za ki gan shi. Na ce mata haka ne dan ma ba mu daina maganar Hamad ba, amma ni yaushe ma rabona da jin muryar shi balle ma in san ranar dawowarsa. Manar bata bar gidan ba sai ana gab da kiran magariba, sannan ta yi mana sallama ta ce sai ta dawo hirar dare. Babanmu ma ban samu ganin shi ba sai bayan isha'i muka je ni da Lamunde muka gaishe shi. Ta tashi ta koma ɗakina domin dai nan ne innar mu ta saka aka share mana muka yi masauki. Na zauna wajen baba muna hirar mu aƙalla na yi awa ɗaya sannan na da ɗakina na tadda Manar muka dasa hirar shirye-shiryen bikinta. ‘Ya'yan Lamunde rashin yara a gidan yasa suka yi baccin wuri, ta kwantar da su a gado. Na ce ita ma ta kwanta a gadon, ni an yi mini shimfiɗa a katifa a ƙasa na kwanta. Don haka ita ma ta yi saurin bacci ta bar mu da Manar muna zuba hira. Sai 12 saura Manar ta yi mini sai da safe ta wuce gida. Ni ma na shirya na kwanta ina cewa ikon Allah, wai yau zan sake kwana a gidanmu a ɗakina. Hamad dai kan mugu ne, bai taɓa ma kawo ni gida ba tun da muka koma Abuja, kamar ma ni ba 'yar Kaduna ba. Da safe Abdullahi Shegun na karyawa na sallame shi da 10,000 ya koma Abuja, don ni kam dai ina ji sai na yi sati a nan. Tunda ko na koma ma me zan yi? Na je na yi ma innar mu bayanin tsarabar da na yo ma kowa, na ce ta ware ma kowa tashi, an jima in mun yi wanka za mu yi ziyarar zumunci da ni da Lamunde da Manar. Daga nan sai in kai musu. Ta ce to. Gidan babbar yayanmu muka fara zuwa, Anti Zuwaiba, babbar ‘yarta Sakina muka fara gani zaune a falo. Tana ganin mu ta taso ta rungume ni tana faɗin sannunku da zuwa Anti Mona. Ina murmushi na ce ke Sakina, ina kike son zuwa haka? Kin ga yadda kika yi girma kuwa, ina kike zuwa? Yanzu ma ajin ki nawa? SS2 zan shiga zuwa 3. Lallai fa Allah ya taimaka. Sai ga Anti Suwaiba ma ta shigo falon, nan ta yi mana maraba, nan da nan Sakina ta wadata mu da kayan motsa baki, ta hahhaɗa mana komai da komai. Mun samu akalla ba ƙasar ba awa 2 a gidan, sannan muka yi mata sallama tana godiyar tsarabar Abuja. Haka muka dinga zagaye sauran gidajen da sai ƙarfe 9 ma na dare muka dawo gida. Manar tun a waje ta yi mana sai da safe domin dai wai ta gaji tuɓus. Na ce ke dai kawai dai lalaci gare ki. Ni ban ce na gaji ba da na yi driving sai ke. Bata bani amsa ba ta yi wucewanta kawai. Bayan mun ci abincin Lamundan da yaranta kwanciya bacci suka yi, ni kuma sashin baba na je muka sha hiran mu. Washe gari Juma'a ne aka fara shirin yin kamu. Ni da Lamunde muka haɗu cikin sauran ƙawayen Manar aka yi abinci da sauran snacks ɗin da za a yi amfani da su wajen kamu ɗin. Ba mu gama shirya komai ba sai gab da la'asar, don haka cikin sauri kowa ya wanka ya shirya. Ni kam kwalliya ta na yi sosai cikin wani baƙin material mai ratsin golden, ɗinkin siket da riga ne sun matse ni sosai. Na kawo baƙin takalmina da jakka su ma da ratsin golden ɗin a jiki na sanya. Sai babban gyale na irin kalar kayan. Lamunde kuma doguwar riga shadda ta saka ɗinkin Senegal, kalar ta Dark orange. Wuyan rigar da hannunta da kuma ƙasan sun sha aikin zare da duwatsu. Yaranta ba a shirya su ba domin dai nan wajen innarmu gidan za a bar su. Komai cikin natsuwa aka rinka gudanarwa a wajen kamun. Da yake harkar ta manya ce, 'yan boko wayayyu masu aji masu ji da kuɗi. Ina a hakimci a kujera ta gaba na Lamundu tana kusa da ni, amarya da ango ana can kan high table. Bakin ango Aliyu ya ƙi rufuwa, baya ko son barin kallon Manar. Ina kallon su suna bani sha'awa dan shi ma Aliyu kyakkyawa ne na gaske. Ga ita ma Manar ba baya ba dan ta fi ni kyau, ni kaina na san hakan. A zuciyata na ce ke dai kan Manar kin ji daɗi zaki yi auren so. Da aka umarce su suka fito domin taka rawa. Ni ma na shiga filin na yi ta manna kuɗi ina taka rawa, ban fito wajen ba sai da na liƙa musu ₦10,000 'yan hamsin hamsin sabbi full. Ai fa na sha kirari a wajen mawaƙi, kowa aka yi ya san ko ya aka yi san Hamad ne sunan mijina oho. Ni dai kawai dai na je na cewa amaryar Hamad Allah ya ƙara muku danƙon ƙauna. Magariba na yi aka haƙura da cashewa, kowa ya kama gaban shi. A mota ta muka taho da ni da amarya da Lamunde da wasu ƙawayensu su uku, muka sauke su har ƙofar gida sannan muka ƙarasa gida tun da dama gida biyu ne tsakaninmu da gidan su Manar. A kasancewar a nan gurin za mu dakata sai mun haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, sai ku haƙuri da nan gurin ko dan yanzu haka ma motan ta saya ne daga Jigawa zuwa Kano. Za ta kara ruwa ne a lagireto da kafireto ma za a kara masa ruwa ne ko.